Fada.
Ranka shi daɗe.
Liman, waziri, wai kuwa kun kula da abin da na kula da shi a garin nan?
Sai ka faɗi sosai.
Kun san da albarka da arziki da yalwa mun same shi a garin nan?
Gaskiya ne.
Gona ta yi kyau, amfanin gona ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Kuma Allah cikin ikonsa ƙarin farin cikin da na yi.
Na'am.
Duk abin da muka yanka wa 'yan garin nan, na wannan kashi biyun nan da za su kawo, su ɗauki kashi ɗaya, duk sun ba da haɗin kai.
Gaskiya ne ranka shi daɗe.
Arziki amfani yanzu walwala ko ta ina. Wallahi shine farin ciki. Sau da dama idan na yi sallah na kan ɗaga hannu in cewa Allah ya kaka mana arziki. A'a, ai kan mu alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ka gani ma wannan buhun nan uku ya bani. Har yanzu suna nan.
Wai wanda na turo aka ka gidanka? Allah sarki.
Rabin ta maban ba rabin buhu.
Allah sarki. Allah sarki.
Sauran suna nan kuma ga wannan da na yi.
Allah sarki.
Wannan gonan.
To kaga alhamdulillah.
Allah ma liman.
Eh ƙwarai kuwa. Alhamdulillah abi yayi.
Ina gonacin da muka samu aka karɓa.
Eh.
Daga wajen sarkin noma.
Oh to na gane to abinda za mu yi kana ji na? So nake in samu so nake mu samu mu sai siminti mu kange gonan nan. Ragowar abincin da ya cikan gida yanzu na wannan gudunmawa da 'yan gari aka kawo sai mu kwashe da mota sai mu kai can ɗin. Kaga ku Na'am wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ina gaisuwa gun mai gari.
Kana lafiya?
Lafiya kalau mai gari. Mai gari yau an rasuwa a garin.
Subhanallah.
Rasuwa kuma? Waye ya rasu?
Mai gari sarkin noma ne.
Subhanallahi me ya same shi?
Wallahi mai gari tun haɗuwa nan da ya kwana biyu da ya wuce bai ƙara tashi ba.
Faɗuwa.
Eh, gaban ka maganar da aka yi a nan.
A'a, ka daina wannan maganar. Kana ji ko? Sarkin noma yana da wata matsala guda ɗaya. Da dukkan ku ba ku kula da wannan matsala ba. Yana da shaye-shayen haɗe-haɗen kayan maganin gargajiya wanda kullum abun ni ana gaya mana cewar mu daina shan kayan ɗaci. Ba shi da kyau. Wani abu ya je ya shawo. Ya taba haɗo mini sanda na yi rashin lafiyar nan ya haɗo min wani kayan shawara da na ɗanɗana na ji ba zan iya sha ba. Yana shan irin wannan abun. Na sha gaya masa. Allah ya ji kansa ka ji ko? Allah ya ji kansa ka ji ko? Allah ya ji kansa.
Akwai dalili. To kai ma liman aiki ya same ka. Tunda dai yanzu aikin ka ne. Tashi za ka yi mu je a sanya za a yi daga wannan.
Eh ku tashi ku je, ku tashi ku je. Ni ma yanzu zan kama ruwa zan biyo ku insha Allah. Zan biyo bayan ku. Ku tashi ku je.
Yanzu abin da nake so yake damuna a garin nan. Yanzu a ce mai gari, muna kallon mai gari yana zalunci a cikin garin nan. Amma mun kasa yin komai, ana nan ana muna ta shan wahala daga mun yi abu sai a ce ai kaɗa ba shi da kunya, kaɗa bai da mutunci. Wannan yanzu haka za mu ci gaba da kallo ana yana faruwa Nasir.
Kaga abin da nake so da kai, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa wa naka ruwa. Addu'a kawai za mu rinƙa yi, ko ba ka ba?
Aba Nasir, Aba Nasir, Aba Nasir, Nasir ka duba abin da mai gari ya mana Nasir. Akuyoyin kakata shi kaɗai ne abin da Allah ya bar mana a garin nan muke gani hankalin mu yake kwanciya. Mai gari duk ya sa an tarkata akuyoyin nan, yanzu haka kakata tana kwanciya jininta ya tashi.
To yanzu me mafita?
Ka gane mu matasa ne masu tasowa. Idan muka tashi muka jajirce muka yi maganin mai gari, to fa gari zai zauna lafiya. Na rantse da Allah ya gari ya zauna lafiya. Amma in muka ci gaba da zuba ido, to yasin zaman garin nan sai ya gagare mu. Komai sai mun nema mun rasa. Ina gaya ma.
To yanzu ta yaya za mu yi, me mafita?
Kai, kai, ba wannan magana. Ga fa mutum ya canta tofa. Na ga tsakaninka da ita akwai alamun soyayya, kallon fa soyayya yana faruwa.
Kai Nasir, kai Nasir.
Alkur'anin Allah mutum ya. To, za mu ɗan
Kai wai me yasa kake haka? Daga gane yarinyar nan.
Kaga tayo, ga ta nan.
Laraba?
Salamu alaikum, sannun ku.
Alaikum assalam.
Laraba ta Nasir.
Yau kuma ke kaɗai kika zo? Na ummita.
Tana gida tana aiki.
Ai da kin banni na zo.
To ai na ga ba za ka zo ba yamma ta yi.
Aka ga mutumin nan wai ta zo har wani juya mana baya yake wato mu.
To ai zuwa nan in sace muku shi.
A'a Laraba.
Da Allah ki ƙyale su.
Laraba ta Nasir baya kin sace mana shi ba gashi nan ɗauki abinki ku tafi. Allah ki ya hanya masoyan asali. Asali a'a kai.
Goraye.
Oh, sai Karima jiya daga cewa za ki kawo min nono shiru na neme ki na rasa ka.
Wallahi goggo ce ke kam ta sa ni aiki in faɗa miki, shi yasa kika ji ni shiru ban zo ba.
Oh, to shikenan da yanzu wannan zancen ya riga ya wuce, kuma ya zancen gidaɗan naki?
To gidaɗo dai faɗa miki kin san Baffa ya riga da ya bada ni.
Kuma yanzu ke Karima ba za ki iya faɗa mishi ba, yanzu fa ba a yin auren dole fa, yanzu ba a yin auren dole fa, kina ganin wannan kin san gidaɗa fa yana son ki fa, ni fa gaskiya zan faɗa miki fa, shi kwa kina ganin Jauro wannan, kina ganin shi wani wannan da shi, wallahi Jauro dai ba zai iya riƙe ki ba, amma dai yadda kika gani ni ba zan zuga ki akan maganar iyayenki ba.
Ba zan iya saboda Baffa yana min komai, komai nake so yana min. Ba zan iya bijire mishi ba.
Zo nan.
To wannan kiran naki na umarni ne ko na roko ne?
In ba ki zo ba ni ba sai in zo da kaina ba. A cikin kaya na ban ga jagira ba, ban ga jan baki ba, ban ga fauda ba, wallahi kuma na san ke kika ɗaukan mini.
Wallahi wallahi tallahi ba ni na taɓa miki ba, ba ni na ɗauka ba. Shekara nawa ba na shafa powder, ba na shafa jambaki. Tun ranar da yaka ce mun in daina taɓa miki kayan kwalliya na daina. Amma ranar da ƙawarki ta zo kin manta kin dan fito mata da kayan powder da jambaki. Eh?
Na sani Zinaru, kawai na tsane ki ne, kuma wallahi ina ana nan da ni da ke sai kin mini abin da in kika shigo hannuna ba za ki ji da daɗi ba. Wallahi na tsane ki ne, sha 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 kawai, tafi daga nan ki bani guri.
To Allah ya baki haƙuri.
Nasir kenan. Ni ka san matsalata da kai guda ɗaya ce? Matsalata ɗaya, kai matsoraci ne.
Matsoraci kuma? Ya kike wannan maganar ne kamar wanda ta farka daga bacci? Aba Laraba, za ki kira ni matsoraci? Dole zuciyata ta girgiza. Saboda me? Zan zo gida wani lokacin in ganki da wani kina hira. Kin ga ai bai kamata ba. Kuma ya kamata a ce in na kira ki, ki zo a lokacin, amma yawancin lokaci in na zo sai in ga kina hira da wani. Dole a ƙwace min ki, Laraba.
Kai ma ka san ba wanda ya isa ya raba ni da kai. In dai an raba ni da kai, to zuciyata ba ta tare da ni.
Laraba, kin daɗe kina faɗa haka. Kuma kunne na daɗe yana jin wannan kalaman. Amma bai kamata a ce wani ya zo wurinki a yanda muke da ke, kowa ya san mu da ke a karkarar nan, kuma ki rinƙa kula wani ba. A ƙa'ida ba bai kamata a ce kina kula wani ba. Amma ba yanda zan yi ne, shi ne ya sa.
Ka san duk waɗanda kake gani na da su, ni kai nake so. Kuma amma sai ka dinga kira min kalmar rabuwa.
Ni fa ba ce miki ne za mu rabu ba. Kuma ba wai ina miki magana saboda wai ina tunanin za mu rabu ba. Wallahi Laraba ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke ma kin sani. Kawai dai abu ɗaya ne. Ni hankali na yana tashi in dai na zo na ganki da wani. Kin ga dole zuciyata ta rinƙa bani alamar hakan, amma ni dai bana jin zan iya rabuwa da ke. Da haka kwantar da hankalinki, ni dai burina in dai na zo wurinki ki daina sauraron wani.
To ni gaskiya ka daina, ba na son kana kiran wannan kalmar rabuwa tsakanina da kai. Ni na manta ma ban gaya maka ba, Gwaggo ta zo gida, ya kamata ka je ka gaishe ta.
Kuma wallahi jiya na so in zo. Amma tunda Gwaggo ta zo ai ina jin ma yanzu kawai mu tafi. In ya so kin ga sai mu je mu gaisa da ita, dama na daɗe ban ganta ba ko ba haka. Kamata ya mu tashi mu je.
To shi kenan.
Ai tunda na duba a ta gida na ga ban ganki ba, na san kina nan, kina sana'ar taki, kina abin da kika saba.
Ba dole na yi kuka ba, ba dole ba, dole na yi kukan bakin ciki. Faɗin ƙauyen ɗin nan an tsane ni, sai ka ce ni na yi kaina. Kai kaɗai ne ba kake ƙaunata a ƙauyen ɗin nan.
Dukkansu sun tsane ni.
Kin kasa jure jarabtar da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki. Ya kamata a ce ki karɓi ƙaddara mai kyau da mara kyau. Shine hakan yake tabbatar da cewa musulmai na ƙwarai ne. Yanzu kin zo nan kina kuka, yau kina kuka, gobe kina kuka. Ko da yaushe baki da aiki sai ki zo ki zauna ki kuka. Kin san ƙuncin da nake shiga hakan? Kin san damuwar da nake shiga? Hakan ba ƙaramin tayar min da hankali yake ba, ba ƙaramin sawa zuciyata ƙunci yake ba. A ko da yaushe babban burina na ga farin ciki, walwala, annashuwa akan fuskarki. Amma ba da koyaushe in ganki kina kuka ba. Yanzu wannan kukan da kike zai iya sawa zuciyarki ta taɓu. Idan zuciyarki ta taɓu, to ni kuma in yaya da kaina kenan. Haba dan Allah, kada hakan ya dame ki, kar ya ɗaga miki hankali. Wata rana sai labari. Yau, gobe, shikenan sai ki ga wata rana kamar ba a yi ba. Mahaƙurci mawadaci. Sai ka sha wahala a rayuwa za ka ji daɗi, sannan za ka fuskanci yaya rayuwar take. Kin ji, ‘yan mata ɗan yi murmushi mu ga. Kamo ta nan, kamo ta nan, kamo ta nan, kamo ta nan. Haba, yauwa ko ke fa? Ai murmushin ya fi kyau akan fuskarki. Ba ki zo ki zauna kina ƙunci ba. To tashi mu je na raka ki, kin ji ko? Yauwa, ko ke fa?
Bibiya, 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 bibiya. Bibiya wani ƙauye, garin zubar da hawaye.
Gaskiya ne wallahi, aure ya karɓe. Kin gani ka haske kika yi kyau.
Wallahi aure da daɗi. Kin ga ma har ya dawo. Sai yanzu ya dawo.
Ana mulkin kama karya, bibiya, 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 bibiya. Waza ya duba mutuncin mu, waza ya zo ya ji tausayi.
Muna ma maganar shiga shi har ya dawo.
Gani.
Bibi, ka dawo?
Na gaji a gida.
Ya kasuwa?
Wallahi mun gode Allah gari.
Ya aiki?
Mun gode Allah.
To ga ƙawata Farida.
Ita ce Farida ne?
Labari. Ita ce.
Ya gida?
Wallahi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah. Ya kwana biyu?
An dawo kenan.
Wallahi Allah ne. Yawwa, sannu na dawo wallahi.
Dama wannan ita ce ƙawata da nake ta baka labari.
Farida, ita ce? Farida, ya gida?
Wallahi lafiya.
Ya su mama?
Lafiya.
Amma ki ɗauko min jakata a cikin mota.
To shi ke ba matsala.
Bibiya, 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 bibiya. Bibiya wani ƙauye, garin zubar da hawaye, uwa da ɗa na hawaye, mulki ya sa su hawaye, kashi garin na da dukiya, su kuma kullum cikin tsiya, ana mulkin kama karya. Bibiya, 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 waza ya duba mutuncin mu, waza ya zo ya ji tausan mu, kana ya bibiya haƙƙin mu, muna cikin wani hali, waza ya.
Yanzu ya kake gani mai unguwa wannan aikin da ya bamu akan gayen nan?
Eh.
Kawai ya ce mana mu je mu kashe shi.
To yanzu ya za a yi?
Saurayin yarinyar nan.
Eh, yanzu mu je mu samu oga yana gangare, ko ba haka ba ne? In ma ba zai je ba mu za mu iya aikin, ko ba haka ba ne?
To normal kawai yanzu mu tashi mu je mu samu oga ko kuma mu kirawo shi a waya.
Ko? A kawai mu je, yana gangare yanzu za mu iya samun shi.
To mu je, mu je gangaren mu haura, idan ma baya nan kawai mu tafi mu wuce mu biyu mu je mu aikata abin abin da aka umarce mu da shi.
Ba matsala, mu je mu samu oga.
Zalunci bai ɗorewa, mai yinsa baya yin karkuwa, a kwana a tashi zai faɗuwa. Mun tabbata hakan ‘yan uwa mai haƙuri sai